Gwamnatin jihar Zamfara ta cimma yarjejeniyar dala biliyan 1. Gwamnatin jihar Zamfara ta cimma wata yarjejeniya da Babban Bankin Raya Ƙasashen Afirka da ke ƙasar Misira ta kuɗi da yawansu ya kai dalar Amurka biliyan 1, kimanin naira biliyan 360 kenan. Gwamnatin jihar ƙarƙashin gwamnan jihar Alhaji Bello Matawallen Maradun shi ne ya sa hannu akan yarjejeniyar a babban birnin tarayyan Abuja. Gwamnan jihar ta Zamfara ya ce wannan kuɗaɗe za a yi amfani da su ne wajen gina Zamfara domin farfaɗo da tattalin arzikin jihar, ta gina sabon filin sauka da tashin jiragen sama da na jirgin ƙasa, farfaɗo da masana'antu, gina asibitoci, gina kwata ta zamani da dai sauran abubuwa da suka haɗa da wutar lantarki da ruwan sha. An ceto 'yan Turkiyan da aka sace a jihar Kwara. 'Yan Turkiyan nan guda huɗu da masu garkuwa da mutane suka sace a jihar Kwara a makon da ya gabata sun sami 'yanci daga masu garkuwar da su, kamar yadda rundunar 'yan sandan jihar ta Kwara ta tabbatar. 'Yan bindigan dai su yi awon gaba ne da ma'aikatan guda huɗu a wata mashaya. Masu garkuwa da mutanen sun nemi kuɗin fansa wanda ya kai dala miliyan 1, amma 'yan sandan sun ce sun kuɓutar da su ne ba tare da karɓar kuɗin fansa ba. Kwamishinan 'yan sandan jihar ta Kwara, Kayode Egbetokun, ya ce an yi nasarar samun 'yan Turkiyan ne guda huɗu a cikin wani ƙungurmin daji a yashe. Gwamnatin Nijar za ta gina masana'antu a ƙasar. Gwamnatin ƙasar Nijar ta bayyana cewa za ta gina sabbin masana'antu don bunƙasa tattalin arzikin ƙasar da ƙoƙarin rage talauci da mutanen ƙasar suke fama da shi. Ta ƙara da cewa masana'antun za su samar da aikin yi ga matasa da kuma zuba hannun jari daga ƙasashen waje kai tsaye. Jamhuriyar Nijar ta kasance ita ce take riƙe da ƙungiyar ECOWAS ta yammacin Afirka mai fama da rikice-rikice da ta daɗe tana fuskantar hare-hare na ƙungiyoyi masu ɗaukar makamai. Shugaban ƙasar Muhammad Isufu ya yi kira da haɗa kan ƙasashen duniya don magance talauci a yankin Sahel na tafkin Chadi. Ƙungiyar AU ta ƙarfafa Swiss don magance matsalar 'yan tawaren ƙasar Kamaru. Shugaban kwamitin ƙungiyar ƙasashen nahiyar Afirka kuma tsohon Firayim Ministan ƙasar Chadi, Mr. Musa Muhammad Faki, ya yi kira ga ƙasar Switzerland da ta yi ƙoƙari wajen kawo magance matsalar 'yan taware na Anglophone da ke arewacin ƙasar ta Kamaru da kuma yankin kudu maso yammacin ƙasar masu amfani da turancin ƙasar Burtaniya. Shugaban ya faɗi haka ne a wata rubutacciyar takarda da ya fitar a ranar Lahadin da ta gabata. 'Yan sanda sun yi daƙile wani hari a Konyikope ta ƙasar Togo. Shugaban rundunar 'yan sandan sintiri ta GIPN a ƙasar Togo ta yi nasarar kashe wasu 'yan fashi guda biyu da suka uzura wa jama'ar garin Konyikope. 'Yan fashin dai sun yi musayar wuta na tsawon lokaci da 'yan sanda. Daga bisani 'yan sandan suka samu nasarar kashe su. Sun kai sumame ne a daren jiya lokacin da 'yan sandan suka hange su suka fafata har suka yi nasarar kashe su. Shugaban 'yan sandan yankin Mr. Yonvi Okpol ya tabbatar da faruwar hakan da kuma nasarar da 'yan sandan suka yi akan 'yan fashin. Sharar gurin shakatawar gaɓar ruwan Lome ta ja hankalin mutane. Kimanin tan 6 na shara aka samu damar tattarawa a gaɓar ruwan Lome, yayin da hukumar kula da teku ta ƙasa da haɗin gwiwar wasu ƙungiyoyin ayyukan gayya suka gudanar da wata ƙwarya-ƙwaryar shara don tsaftace bakin ruwan. Ministan da ke kula da ayyukan kyautata muhalli na daga cikin waɗanda suka yi hoɓɓasa wajen aikin gayyar, yana mai cewa, "Ina gaya wa 'yan ƙasar Togo su ci moriyar bakin ruwan nan, amma su ringa kiyaye shi daga ƙazanta." 'Yar majalisa Pelosi da wakilai sun sauka a ƙasar Ghana. A yammacin jiya ne shugaban ƙasar Ghana Mr. Nana da jakadan Amurka a ƙasar Ghana Da sauran manya-manyan ministocin gwamnatin tarayya suka karɓi baƙuncin kakakin Majalisar Wakilan ƙasar Amurka, Mrs. Nancy Pelosi, a babban filin jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke Kotoka a Accra. Ziyarar tata dai za ta mai da hankali ne akan tattaunawa da shugaban ƙasar da kuma bikin baje kolin al'adu na Afirka, wato Panafest, da kuma bikin tunawa da baƙi na farko da aka fara kaiwa ƙasar Amurka shekara ta 400. An ceto wasu baƙin haure a Morocco. Sojojin ruwan ƙasar Morocco sun yi nasarar ceto baƙin haure guda 242 da akasarinsu 'yan kudancin Sahara ne da ke ƙoƙarin tsallakewa zuwa Turai a daidai lokacin da kwale-kwalen da suke kai ya nemi nutsewa da su. Daga cikin baƙin hauren an samu ceto guda 50 duka mata da kuma ƙananan yara guda 12 da suka fito daga yankin kudancin Sahara kama daga cikin daren Alhamis har zuwa ranar Juma'a zuwa ranar Asabar. Shugaban Majalisar Sojojin Riƙo ya karɓi baƙuncin jakadar Zimbabwe a Sudan. A safiyar yau ne shugaban Majalisar Sojojin Riƙon ƙasar ta Sudan, Laftanar Kanal Abdel Fattah al-Burhan, ya karɓi baƙuncin jakadiyar ƙasar Zimbabwe a Sudan, Helonda Sukapudazi, a fadar gwamnatin tarayyar ƙasar da ke babban birnin Khartoum bayan kammala wa'adin aikinta a ƙasar ta Sudan. Inda shugaban ya yaba wa jakadiyar tare da ba ta shaidar girmamawa a sakamakon ƙoƙarinta da yin aiki tuƙuru a lokacin da take aikinta a ƙasar ta Sudan. Jami'ar Larabawa ta yi Allah wadai da sojojin gurguzun Isra'ila. A yayin gudanar da wata bita a jami'ar kan nazarin gundumomin Larabawa karo na uku, jami'ar ta nuna ƙin jininta akan abin da sojojin Isra'ila suke aikatawa akan Falasɗinawa, inda ta ce wannan abubuwa da ke faruwa ya saɓa wa dukkan wata yarjejeniyar zaman lafiya, sannan wannan hali ne na cin zarafi da kuma keta 'yancin ɗan adam. Taron cimma sabuwar matsaya a yarjejeniyar nukiliyan Iran. Ƙasashen da ke hannu a batun yarjejeniyar nukiliyar ƙasar Iran za su gudanar da wani taro a Vienna da ke ƙasar Australia da nufin ceto yarjejeniyar tun bayan da Amurka ta sanar da watsi da matakin da ya biyo bayan zargin ƙasar Iran da rashin mutunta alkawari da ta ɗauka a baya. Shugaban Iran Alhassan Rouhani ya ce matakinsu ya biyo baya ne na rashin cika alkawari da ƙasar ta Amurka ta yi. Gashi kuma an gaza yin komai akan takunkumin da Amurka ta ƙaƙabawa ƙasar ta Iran. Zanga-zanga na ci gaba da ƙaruwa a Hong Kong. An samu tankiya a daren jiya Lahadi tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zanga a Hong Kong. Kana sun bijirewa 'yan sandan ne da suke jefa musu barkonon tsohuwa da alburusan roba a cikin sa'o'i da dama. Yawancin masu zanga-zangar dai sun lashe takobin za su ci gaba da bijirewa wannan gwamnati da ta kawo musu tsaiko, sannan za su ci gaba da jerin gwano da ke jan hankali a kan sai an kafa sabuwar gwamnati ta hanyar demokuraɗiyya tare da yin bincike ga gwamnatin da ta gabata. Sannan sun ƙara da cewa za a yi bincike akan yadda 'yan sandan ƙasar suke gudanar da aikinsu. Tanzania da Kenya sun yi kunnen doki. A ci gaba da wasannin neman gurbi a cikin cin kofin nahiyar ƙasashen Afirka, ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasar Tanzania ta yi cancaras da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Kenya babu ci. Wasan ƙasar Senegal da Liberia. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasar Liberia ta yi nasarar ci 1-0 a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasar Senegal. Wasan Togo da Benin.
An yi cancaras. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Squirrel ta ƙasar Benin ta karɓi baƙuncin maƙwabciyarta ta ƙasar Togo a babban filin wasan Kwatano da ke ƙasar ta Benin, yayin da suka yi kunnen doki babu ci a tsakani.